Allah masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Ma'az Musa Ibrahim ne a wannan ɓangare kuma a karo na biyar. Kuma kamar yadda kuka sani dai, muna tare ne da wannan bawan Allah wanda tun da farko ya fara bamu labarin cewar shi fa yana tsantsan son karatu. To kamar dai yadda kuka sani, mahaifiyarsa ce ta ɗauki nauyin cewar insha Allahu za ta wuce masa gaba domin ta ga burinsa ya cika, kuma a ƙarshe dai mahaifinsa ya yarda. Tabbas ba a wannan makaranta ya tsaya ya jajirce matuƙa, duba da kusan ya ce tabbas kullum yana duba cewar idan bai tsaya ya dage ba fa akwai matsala. To haka dai aka ci gaba, kuma ya ce ita ma wannan makaranta ana yin registration, sai dai a wannan lokaci mahaifiyarsa kusan al'amarin ya gagari kundila. Sai dai idan ba ku manta ba, a baya ya ce lokacin da ya samu wancan makaranta ta jiniya, mahaifiyarsa gadanta ta siyar kuma ta biya mashi kuɗin makaranta. To a nan ma dai ya ce al'amarin yadda ya kasance kenan, ta sai da gadanta ta biya mashi kuɗin makaranta. Sai dai a lokacin da ta sai da wannan gado nata, kuɗin ya gagara a biya wancan kuɗi. Ya ce lalle a wannan lokaci kajinta da agwagi ta siyar. Ya ce akwai jarabawan da ake yi na qualifying kuma ya ci. To amma dai ya ce gwamnati ta ce za ta biya wa dukkan wani ɗalibi ne jarabawa guda ɗaya, wato ko ta biya mashi WAEC ko ta biya mashi NECO. To shi kuma a wannan lokaci ya ce gaban shi ya ta faɗuwa, duba da tsoro yake kare zo a biya mashi wancan guda ɗaya ya zo kuma ya faɗi, gashi kuma yana son karatu. To a makon da ya gabata a nan muka tsaya dai karo na huɗu kenan, yanzu kuma za mu ɗora a karo na biyar, sai ku kasance tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. Barkanka da shigowa cikin wannan shiri na Duniya Labari a karo na biyar.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ka ce gabanka yana ta faɗuwa duk da ko ka ci jarabawar qualifying, kuma gwamnati ta ce ɗaya za ta biya muku. Shin ka samu kuɗin da ka biya ɗaya jarabawar?
Eh, to ai shine abin da ya kawo faduwar gaban a wannan lokaci. Saboda a wannan lokaci na san ga irin yadda ake faɗi tashi na abin da za a ci na makaranta, gashi kuma an zo dan a wannan lokacin ba zan manta ba, kuɗin ya kai 8,000 da wani abu. Kuɗin ita NECO registration nata. To a wannan lokaci sai nake ta tunani, saboda duk majoritin abokanai na da muke tare an biya musu daga gida.
Gwamnati ta biya masa ɗaya, su kuma gida sun biya ɗaya.
Yawwa, to shine abin da yake faruwa. To a daidai wannan lokaci sai kasance saura sati ɗaya a rufe. Sai mun fita weekend haka, dan ni na ma fidda rai gaskiya a wannan lokaci. Saboda haka sai na nemi lambar babban yayana, sai na kira shi. So sai na kira shi, sai nake faɗa mai, kaji kaji kaji, jaraba nan an kusa rufewa, amma ga abin da nake tunani. Saboda haka da Allah inda yadda za a yi a tallafa a zo a yi jaraba nan. Sai ce in bari zai je ya samu mahaifiyarmu duk yadda suka yi zance. To gaskiya bai tunda ba waya gare ni ba, balantana in ji ya aka kasance. Da gare ƙarshe ya je ya samu mahaifiyar samu ko za a samu wani abu a hannunta. Ya je shi ma ya haɗa da abin da yake hannun shi, an samu wannan kuɗi. Saboda haka ana gobe za a rufe, dan gaba ɗaya na saki jiki na haƙura, jarabawa ɗaya zan yi. Sai kawai sai na ji ina aji a zaune, sai aka zo aka ce ana kiran wane. Saboda haka na ɗauka ma a admin ne ake kira na ko malami ne haka, sai na ga yayana ne ya zo, sai ya ce min ai kuɗin jarabawan nan ya zo ya kawo. To saboda haka da ya zo na ji daɗi da farin ciki sosai a wannan lokaci. Saboda haka a daidai lokacin da ya shiga ofis ya bada kuɗin wannan registration aka yi, ya ƙara min ƙarfin gwiwa da ƙaimi sosai a wannan lokaci.
To amma idan muka ɗan koma baya, ba ku da wasu 'yan uwa ne waɗanda watakila suke shigowa cikin wannan al'amari su taimaka?
Ai ba ma rasa 'yan uwa ba, muna da 'yan uwa a wannan lokaci, sai dai gaskiya abin da yake faruwa, harkar a lokacin ta zama naka ka sani. Saboda haka akwai 'yan uwan mahaifina, su ma kowa fafatun da duk gaskiya a ciki ba su fiye mai da hankali akan ilimi na boko na 'ya'yansu ba. Saboda haka ba ko za su mai da hankali akan ilimin boko na ɗan wani ba.
Gaskiya ne.
To wannan shine dalilin da yasa duk ba su mai da hankali akai ba. Dan duk zaka ga duk 'yan uwan mahaifina da matan da mazan gaba ɗaya 'ya'yansu ba sa wannan karatu na boko. Don haka ba za ku su mai da hankali akan cewa dan ni ina yi sai sun taimake ni ko wani abu mai kama da haka ba.
To mu koma makarantar, ka ce an je an biya wannan kuɗi kuma ka yi wannan jarabawa.
Na'am, a lokacin shi wannan dan uwa nawa ya zo ya biya wannan kuɗi, na ji daɗi a lokacin sosai, saboda na riga na cire tsammanin cewa zan yi jarabawa guda biyu.
To kuma inda aka yi sa'a shine da ya biya min, lokacin gwamnati ta biya WAEC, shi kuma ya biya min NECO. Da na zo a wannan lokaci sai aka samu 8 credit a WAEC, ma'ana an samu English aka samu pass. Ita kuma wannan wacce ya zo ya biya min ita ce aka samu 9 credit.
Wato gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. So saboda haka sai abin ya mun daɗi sosai, abin da ya ƙara min ƙarfin gwiwa a wajen registration na ita a iya cewa JAMB kenan. So lokacin da muka zo hutu, tunda mun yi registration na WAEC da NECO, da muka zo hutu sai na mai da hankali wajen ya za a yi kuma in yi registration na JAMB. So saboda haka a wannan lokacin ina da a raina ina so pharmacy nake so gaskiya.
A wannan lokacin?
A wannan lokacin ina.
To amma a lokacin tunda kana son pharmacy, kana sane da cewar pharmacy sai da kuɗi?
Na sani, na sani sarai. Sai dai abin da yake faruwa a wannan lokaci, ni da na dawo abin da ya fi damuna shine ya zan ma in samu kuɗin da zan yi registration na JAMB. Ba wai kuɗin ma da in na ci JAMB ɗin, na ci jarabawa na an bani pharmacy ɗin in yi ba. Wannan ba shine damuwa ta a wannan lokaci ba. Na fi damuwa da yaya za a yi ma in samu kuɗin JAMB ɗin tukuna. To saboda haka aka yi sa'a da na dawo, kamar yadda na faɗa ma, na kan mai da hankali wajen, duk da lokacin na fara girma, zan je in yi icce ko kara da sauransu, duk abubuwan da na san cewa zan samu ɗan ɗari da kwabo, sai in zo in tara, in aka siya in tara kuɗina. So a wannan lokaci na tara kuɗin da suka kai adadin kuɗin da zan yi JAMB, sai na je na samu wani malami a makaranta bayan na koma makaranta kenan, domin mahaifiyarmu ma ban gaya mata ba a wannan lokaci. So saboda haka da na kulle wannan kuɗi, zan je na samu malamin, na ce da Allah in za a yi registration na JAMB ya faɗa min, sai ya ce min to ba matsala. So lokacin da registration ya zo ya faɗa min, sai na ba da kuɗin, aka siyo green card, aka yi min registration da komai da komai na JAMB, aka cike min kuma pharmacy din.
To kafin mu je an cike maka kuma ya aka ƙare. Ka ce duk lokacin da ka dawo gida ɗin nan a matsayinka na ɗan boko, kuma yawanci zaka ga akan ce ɗan boko ɗan gayu, kakan je kai icce. Ba a kallon ka a rinka ganin wannan ta ƙare masa ne watakila, ko kuma a rinka ganin kila wani ya rinka ganin in shine ya wuce je ya ce zai ice ya nemi kuɗi domin ya rufa ma kansa asiri?
Gaskiya wannan ba damuwa ta ba ne.
Eh, amma dai akwai abokanai da suke maka wannan kallon?
Eh, ba a rasawa, saboda abin da yake faruwa ba wai iyayo icce da kara ba kawai, har turin kura a lokacin ina yi. Saboda a baya ban manta ba, lokacin da muka dan fara girma, mahaifiyarmu ta sai mana kura ta tura, wato akwai ruwa a ciki da ake tura, mu je mu ɗebo ruwa, tunda a ƙauyen namu ana ɗan yin wahalar ruwa. To muka ɗebo ruwa za mu sayar. A wannan lokacin gaskiya ba zan manta ba, muna ɗan samun kuɗi sosai. Saboda haka wannan ruwan da muke tura a wancan lokacin sai kaga mun samu 600, 700, 200, 300, ya danganta dai da adadin ruwan da muka ɗebo.
Wato ku tura ku je ku ɗibo ruwa ku zo ku siyar ma masu buƙata.
Kwarai da gaske, dan tun lokacin ma ƙarfi bai kawo ba, ba ma iya ɗaga jarka, sai dai mu kama kama mu saka. To saboda haka ina tura ruwa, in je in ɗebo ruwa a kura in zo in siyar, duk da cewa in na dawo hutu zan je in yo icce, in yo kara ko in tura ruwa, duka ina yi. To amma abin da yake damuwa ta shine in tara kuɗin. Sannan kuma akwai wanda suna min wannan kallon, dan ba zan manta ba akwai wani har yanzu yana nan yake ce min to kai da kake yin boko ma me ya haɗa kama da wai ka zo kana turo ruwa a kura?
Shi a lokacin yana tura?
Yana turawa. Yana tura, ya ce ai ku ban mu dai mu mu tura, amma kai dan boko dama ya za ka iya tura ruwa a kura? Kuma a lokacin bana damuwa, har ma sai abin ya zama abin dariya a wannan lokaci. Zai yi dariya haka sauran abokanai haka.
Ko wataƙila kallon kuɗi yake maka ne?
A'a, ba wai kallon kuɗi yake mun ba, amma abin da yake gani, ka san karatun boko yana da wani abu. Daga lokacin da ka bar matakin firamare ka je sakandare, karatun ya dan fara nisa haka, to zaka ga a cikin community ma, cikin society, wasu ma suna ma kallon to wannan dan boko ne.
Eh, zaka ga ya dan fita daban.
Yawwa, za a ce wannan dan boko ne. To kuma Allah bai sa ina da wannan al'adar ta wai in ina boko haka in keɓe kaina a matsayin ni dan boko ba ne da dan waye da sauran.
Wato dai kana tare da abokananka waɗanda da can ake tare.
Yawwa, muna tare, kuma dama za ka ga a mataki na sakandare kusan duk sauran abokan naka su ma dai a sakandaren suke a wannan lokaci.
To ka ce an je an yi wannan jarabawa kuma an cike maka pharmacy. Ya aka kare da wannan jarabawa? Lokaci ya zo kuma ka ci?
E, lokaci ya zo ta fito wannan jarabawa. Sai dai makin da na ci a court of da jami'a ta bayar a wannan lokaci, jami'ar da na nema, makin da suke so na pharmacy nawa bai kai ba. To da aka zo ba da admission sai aka ban a wani course din ba pharmacy ba. Sai aka bani agric, pure agric. So da aka ban pure agric a wannan lokaci har zan je ma in fara registration. To amma a lokacin ba tunani na registration din ba, ana wannan tsakiyar da yake Allah gafurur rahimun ne mai duba a iya cewa bayansa. Ana wannan gabar na ana tunanin ya za a je a registration, saboda sai kawai ina gona haka, muna aikin gona, sai na ji a rediyo ana faɗi, tunda na sa earpiece a kunne na, gwamnati a wannan lokacin, gwamnatin da take a wannan lokaci take magana cewa duk ɗalibin da yake da 9 credit, yake da JAMB, yake kuma da a iya cewa wannan state wannan Yawa, indigene form na state, da kuma dai wasu abubuwa da aka faɗa, To in dai mutum yana da shi, ya zo Ministry of Higher Education ya kawo takardunsa, gwamnati za ta ɗauki nauyin karatunsa, ko dai a kai shi ƙasar waje ko kuma a bar shi a nan gida Najeriya.
Wato indigene.
To a daidai lokacin da na ji wannan sanarwar, sai na tsaya na natsu, na daina aikin da nake, dan so nake in gama jin abin da ake so To da aka faɗo da abubuwan, sai na ji indigene form ne na State ban da shi a wannan lokaci.
a faɗa.
Kuma gaskiya indigene form a wannan lokaci ban san ma a ina ake yin sa ba. To amma sai na zo na samu wani aboki na, tunda ya taɓa yi ya ban labari, sai na ce da Allah ina ake indigene form? Sai ya kwatanta min inda ake yi. Sai na ce mai amma kamar nawa ake biya? Sai ya ce a ranar fa da aka faɗi wannan abun. To tunda na san shine matsala ta ban da shi, sai nake tunanin ya zan yi in yi shi.
To kuma kai kana ganin fa watakila zuciyarka tana baka in Allah ya taimaka zaka samu shiga.
Shine zuciyata tana ban, to tun daga dama ta samu, kuma dama ina da ƙalubale na banda kuɗin da zan biya registration na wancan jami'a. To saboda haka bari in zo in mai da hankali a nan, wala Allah in aka yi nasara kaga to shikenan. Sai na zo.
Amma ka fara shawartar mahaifiyarka a lokacin?
Ai a lokacin da na zo, kafin in faɗa mata sai na nemi wannan abokin nawa. To da ya faɗa min, sai na je na same ta, na ce to kin ji, kin ji, kin ji. Sai ta ce to shikenan, yanzu nawa ne ake indigene? Sai na ce na tambaye shi amma ya ce gaskiya abin da ake 1000 ne. Sai ta ce min to shikenan, yanzu kuɗin motanka da komai da komai nawa ne ya kamata in baka? Sai na ce a abin da ya samu. Sai ta ce min to yanzu abin da za a yi, ga 2000. To ni kuma a lokacin ina da 'yan kuɗi a aljihuna. Sai na haɗa, da na haɗa sai na to wajen indigene ɗin nan, da tambaya da tambaya har na zo inda ake indigene a nan ƙofar gidan sarki, ƙofar kudu. So na je, gaskiya indigene ɗin nan ya wahala ni sosai, saboda kwana ɗaya biyu ake yi, zuwa biyu ake yi, in ma ba a garin kake ba, za ka yi zuwa biyu ne a gama komai a baka indigene ɗin nan.
Kai a lokacin daga wani gari ka zo?
Eh, daga wani gari can ƙauyen mu na zo. So saboda haka sai ya kasance kuɗin motar daga ƙauyen mu zuwa nan akalla za ka kashe kamar 300 haka zuwa 300 koma kaga 600.
Ga na abinci.
Wanda in ka zo ga na abinci, ga na mashin da za ka hau ya kai ka. To sai ya kasance a wannan lokaci ni da ake zuwa biyu a samu, sai ya kasance ni akalla na yi zuwa ya kai biyar.
Gaba ɗaya a wannan lokaci.
Ya zo da ƙalubale ni na indigene ɗin a wannan lokaci gashi.
Amma ko kai masa kama da ɗan wani gari ne daban ko ɗan wata jiha daban?
Ba a nan matsalar take ba. A lokacin da na zo ina tunanin sunan nawa ne ko ya shiga wani guri ko dai wani abu mai kama da haka. An bincika, an bincika, ba a gan shi ba. Sai dai inda ne sa'a, a ranar da na zo na farko sun bani tuhum wacce da ita za ka yi amfani kafin indigene ɗin ya fito. To da wannan tuhum ɗin na zo na je na yi photocopy, na haɗa da duk takarduna da suka ce, sai na wuce direct can Yawwa, da aka ce ana nema.
wancan ma'aikata.
Duk ban yi ƙasa a gwiwa ba, a cikin wannan satin din ne wannan na je na kai musu. To da na kai kuma sai na dawo na runguma hannu ina jiran tsammani.
Kana ta addu'a.
Yawwa, ina ta addu'a, saboda gaskiya kusan a iya cewa a lokacin ma in zan manta a cikin watan azumi ne. So saboda haka na dinga mai da hankali wajen addu'a, kuma ita ma mahaifiyarmu ina faɗa mata to ki taya mu da addu'a, Allah sa a dace. Ta ce to insha Allah za a dace. To a wannan lokaci gaskiya indigene ɗin nan sai a ce in zo, aka faɗa min satuttukan da zan zo. Da na zo sai aka ce ba a gan shi ba.
Gaba ɗaya.
Eh, ba a gan shi ba, amma in yi haƙuri sati 2 masu zuwa in dawo. Na sake dawo aka ce min ba a gan shi ba. Sai wani yake ce min to gaskiya da wannan daga ina kake zuwa? Na gaya mai daga ƙauyen da nake zuwa. Sai ce to abin da za a yi, ba ni full name ɗinka. Sai ya rubuta a wata takarda ya ce in Allah da zan ma ƙoƙari wannan yawon da kake ka zo ƙarshen sa insha Allah. Na ce to. To a wannan lokaci ya mun ƙoƙari har asalin indigene ɗin nawa ya fito. Can kuma muna ta jiran tsammani, sai aka kafe aka ce an kafa list, duk wanda ya je ga sunansa zai ga sunansa da makarantar da ya samu. To sai na je na duba, na duba, na duba, ban ga sunana ba.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya ban ga sunana ba. To akwai sauran ɗalibai haka da yawa, duk wanda sun kakkawo, wasu sun ga sunayensu, wasu ba su gani ba. Wanda suka gani a wannan lokaci suna ta murna, wanda kuma ba su gani ba sun koma gefe. To can sai akwai wani mutumi, na manta sunansa a wannan lokaci, ya fito ya ce duk wanda bai ga sunansa ba to ya zo ya sake yi photocopy na takardunsa ya kawo. So muka sake yi photocopy muka kawo. To sai na koma gida na ci gaba dai da addu'a. Sai mahaifiyata take ce min to ya aka? Na ce na je na duba ban ga sunana ba. Sai ta ce to kar ka damu, in Allah ya yarda Allah zai zaba maka da abin da ya fi alkhairi. Sai na ce to alhamdulillah. Sai wannan abu da ya faɗa min sai ta sa ni ɗan ji sanyi a zuciya.
Da ta faɗa maka.
Yawwa, eh. To lokacin da na dawo sai nake faɗa mata duk ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. To akwai wani tsohon ciyaman a local government ɗinmu, kuma a garin mu yake, amma dai ba unguwar mu ɗaya ba. So sai kasance sai suke hira da ita domin ta je gidansa, kuma ba wannan issue ɗin ne ya kai ta ba, domin matarsa kaman ƙawa ce a gurin mahaifiyata. Sai ya kasance ta je wajen matar, sai take faɗa mata gashi gashi ma ɗana har ma ya je wajen maganar wannan makaranta da aka ce gwamnati za ta ɗauka. Sai matar tsohon ciyaman Sai take mamakin, ke yanzu har kina da ɗan da ya sakandare ya ci WAEC da NECO da JAMB a yanzu?
Wannan tsohon ciyaman.
Ta ce yi. Sai ta ce to mu taiwa mijinta magana. Sai ya ce in dai har kin tabbata kina da ɗan da ya wannan, to ni ki kawo min takardun. So a wannan lokaci zo ta faɗa min, sai na photocopy na takardun na ba ta, sai ta kai masa. So da na bata, ta ba matar shi, matar shi ta bashi.
Sai yake cewa in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, sai ya je ƙasar waje ya karatu, zan je in kai takardun nan. So a wannan lokaci da ba da sati ɗaya da ba da wannan takardu, su can ka manta na ce waɗanda ba su samu ba an ce su kai, nan kuma gashi ya ce in bayar, kaga ko ina an raba kafa.
An raba kafa.
To saboda haka a daidai lokacin da sati ɗaya ya cika da ba da wannan takardu, sai shi ya kira ni a waya, shi wannan tsohon ciyama.
Dama kana yana da namba ka.
Yana da namba ta, saboda ya ce in bashi namba ta a wannan lokaci. So saboda haka da ya kira ni a waya kawai sai ya ce min gobe in Allah ya kai mu da safe, misalin ƙarfe 7 na safe, ka je Ministry of Higher Education ka anshi admission letter ka.
Ya gaya maka?
Eh, to a lokacin ban san makarantar da aka kai ni ba. Ina ta jin cewa ƙasar waje zan fita. To saboda haka Na samu mahaifiyata ne mata wannan albishi, ta ji daɗi, ta yi addu'a, ta ji daɗi, ta ji daɗi.
Ka zo ka samu mahaifiyar
Sai a wannan lokaci sai na shirya, sai na taho cikin gari Ministry of Higher Education. Ina zuwa da sassafe sai kawai na ga motoci an zuzzufi. A sai aka ce min ai admission letter ce ake rabawa na wanda suka fito. So ana ta kiran admission letter na sunayen mutane daban-daban, kowa ana bashi a hannunsa yana farin ciki. Sai da aka gama aka zo ƙarshe sai na ji babu sunana.